Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dakata ka saurari wannan fa'idar mai matuƙar ma'ana da izinin Allah. Idan kana da yaro ko kana da yara, kana so Allah ya shirya maka su su natsu, ko suna wani abin da ba daidai ba, ko kayi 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 kana so ka ɗora su akan wata turba mai kyau a rayuwarsu, amma suna ganin kana takura musu, ba ka barin su su yi abin da ransu yake so, kana taka musu birki, suna ganin wannan ba soyayya ba ce, tsana ce. Kun san yaro dai yadda yake, a tasowarsa sai ya ga cewa a ce masa ya je makaranta ma kamar babu maƙiyi sama da wannan wanda zai faɗa masa ya je makaranta. Amma sai bayan mutum ya girma ya mara mallakar hankalinsa, sai ya tabbatar ya yi wa kansa kasassaɓa, domin bai tsaya ya karanta Ƙur'ani ba, bai je boko ba, ya girma a haka ba tare da ilimi ba. To alhamdulillah, shi ne muka kawo muku wannan mujarrabin ɗin sirri la shakka. A shiga comment a rubuta sallallahu alaihi wasallam, a yi masa salati, sannan kuma a yi following, a yi sharing ga mutum 15 domin 'yan uwa musulmi su amfana. Sannan mun buɗe group WhatsApp ga duk mai buƙatar shiga group WhatsApp ɗinmu. Akwai number mu a bio, zai ɗauka ya mana magana kuma akan kowane kalan buƙata. Insha Allah mu kuma za mu yi ƙoƙari mu gaya wa Allah wannan buƙata tashi. To alhamdulillah, wannan ake rubuta ƙafa 333. In aka rubuta 333 sai a wanke ruwan rubutun. Akwai wani gero da ake kira da gargasa, za ku gan shi na ɗan gashi a jikinsa. A samo shi a daka a barbaɗa a kan rubutun, a riƙa ba wa yara suna sha.